أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على سيدنا ونبينا محمد وآله الطيبين الطاهرين المعصومين، سيما بقية الله في الأرض صاحب العصر والزمان، أرواحنا له فداء. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل الله فلا هادي له، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا صلى الله عليه وآله عبده ورسوله. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wannan haɗuwa tamu dangane da munasabar zikra ɗin milad ɗin Kamar Bani Hashim, Abul Fadl Abbas ibn Amir al-Mu'minin salamullahi alaihim. To ne zan fara da taya murna dai da wa'annan miladodin da suka auku a wannan lokaci. A rana mai kamar ta shekaran jiya, 3 ga wata, ranar ne ranar haihuwar Imam Hussein alaihi salam. To na san kun ɗan yi ma zama na milad ɗin Imam Hussein, saboda haka wa'annan milad ranaku masu haske sun auku a jerin wa'annan kwanaki guda uku, 3 da 4 da 5. To na san a baya mun kasance ranar 5 ga wata akan bikin sa tuta. Akwai tutan da muke da wanda aka fito da ita daga, kan zo da ita daga kubban Abul Fadl Abbas ɗin, daga markadinsa. An sha kawo mana koren tuta, bikin ɗora ta a koren kubba a rana mai kamar ta yau. To yanzu halin da muke ciki yanzu babu ƙubba ɗin, ko da tuta ɗin, yanzu ba ranar ɗora tuta ba ne, aƙalla a nan wurin. Amma nan gaba insha Allah irin waɗannan bukukuwan za a ci gaba da su insha Allah lalle. Su wanda suka yi mafarkin kawo ƙarshen al'amari, kila yanzu tunaninsu ya sake, ban sani ba, cewa lallai ba su kawo ƙarshen al'amarin ba. Misalin su, misalin mahaukaci ne ya shiga kasuwa da wuƙa, ya ce kowa ya tsit. Sai wani, kasan kun san yadda kasuwa take, ana hada-hada da mai saye da mai sayarwa. To sai mahaukaci ya shiga da wuƙa a zare, ya ce kowa ya tsit. Suka ce ka nufin kar mai magana, sai daɓa wanda ya yi magana wuƙa. Ya ce duk wanda ya sake magana zan daɓa masa wuƙa. Sai wani jariri ya ce ya daɓa masa wuƙa. Sai wani ya daɓa mutum, wayansu ba'arin mutane wuƙa, sai aka yi shiru. Kasuwa ta tsaya cak. Ga malamai sai da mai sayarwa kowa ya tsaya aka yi cak. Ga wuƙan mahaukaci a hannunsa yana daɓawa. Zuwa can sai aka yi ma mahaukacin, sai haya haya kasuwa ta ci gaba. To za mu iya cewa an sami zaman lafiya lokacin da mahaukacin ne shiga kasuwa? A ce kaga kasuwar nan ta zauna lafiya lokacin da wannan mahaukacin ya zare wuƙan nan. An je tsaye ba wanda ya motsi. Cika an sami zaman lafiya a lokacinsa. Zaman lafiya kenan. Don ita kasuwa an saba ana hada-hada ne. To su dama kamar mulkin soja, in ya ji ana hayaniyan siyasa sai ya zo ya ƙwace mulki ya ce ana hayaniya. Dama kuma siyasa abin da ta gada kenan. To wannan sai suka zo suka zama kawai sunansu ne kawai farar hula, amma dai mulkin soja suke. Wani irin mulkin da ma ainihin ko sojoji lokacin da suke mulki da kaki ba su yi ba. Don su wa'annan sun ce ba ma za a yi magana ba ne kawai. Sam ba ma za, ba wanda ya isa ya magana. Kowa ya magana, ko a harbe shi ko a kama shi. Saboda haka kowa ya tsit, kar kowa ya magana. To wala Allah da yake sun yi karin kumallo da mu ne, suka ce da mu za su fara. Da suka yi da mu ɗin suka ga namu bai yaƙi ci yaƙi cinyewa. Yanzu za a tambaye su, to Kun gama da sun gama da mu, za su ce kila za su ce ba su gama ba. In ko wani ya ce a alhamdulillah ai sun gama da mu, za a ce lallai kila yana shaye-shaye ne. Ni yana ci mutum yana cikin hayyacinsa ba zai taɓa cewa an gama da mu ba. Allah bai yarda da wannan ba. Sun dai iyan abin da su yi. To kamar ya zo ya kwaranye insha Allah, al'amari kuma za su ci gaba insha Allah wallahi. To rayuwar Abul Fadl Abbas a bar koyi ce ga dukkanin matasa, kama dukkan al'umma baki ɗaya, musamman su matasa ne. In ana gaishe shi akan yaba masa da ainihin yadda ya sadaukar da ransa don kare ɗan uwansa. Shi Abul Fadl Abbas ɗan Amirul Mu'minin ɗa yake wajen Ummul Banin, shine babban ɗanta. Bayan wafatin Sayyida Zahra salamullahi alaiha, Amirul Mu'minin ya auri wata mai suna irin tata, su ta ma sunanta Fatima. To sai kasance yakan kira ta ma da wannan suna. To sai ita da kanta ta ce ya daina kiranta da wannan suna ɗin. Ya ce saboda me? Sai ta ce ita dai kawai ba ta cika son haka nan ba ne, saboda ganin Hassan da Husaini in aka kira sunan wasu sukan ɗan ji wani abu. Saboda haka dai to shine sai ya mata kinaya da wannan suna Ummul Banin, uwar ‘ya'ya maza. Saboda ta haifi ‘ya'ya maza guda huɗu da Amirul Mu'minin, kuma duk cikansu sun shahada a Karbala gaba ɗayansu. Wanda aka ce wai Shimr ya ce ai da yake su mahaifiyarsu ita Ummul Banin wai daga ƙabilar da ya fito ne, saboda haka ya nema masu amana wajen ɗan Murjanata. Har ya zo ya kira su ya ce ina ‘ya'yan ‘yar uwanmu, sai suka ƙyale, yana ina ‘ya'yan ‘yar uwanmu. Sai Imam Hussein ya ce da Abul Fadl Abbas an sa masa koda fasiki. Sai ya ce ajar, sai ya ce to menene? Sai ya ce ya zo masa da amana. Ya ce tir maka da amananka, da kai da amananka tir da ku. Zai ni in karɓi amana alhali Abi Abdullahi Hussein shi ba shi da amana, ba zai yiwu ba. To sannan shi ya koma da takardar amanansa, bai iya karɓan su huɗu ɗin ba, kuma su huɗun da suka ba da ransu wajen kariya ga ɗan uwansu. To shi Abul Fadl Abbas, kamar yadda mahaifiyarsa ta yi masa wasiya, ta ce iyaka iyaka an ta ƙola lil Husaini akhi, wato kul ka ce ma Hussein ɗan uwana, don shi sayyiduka wa maulaka, shi shugaban ka mai gidan ka ne. Saboda haka bai taɓa ce mashi akhi ba, sai dai ya ce masa sayyid sayyid. Sai ranar ƙarshe, ran da ainihin rana ƙarshe ɗaya fa kira shi akhi, lokacin da ya ji shi a hannun wani, sai yana cewa ya kai wannan, kar ka yanka ni, jira ni in ga ɗan uwana. Sai ce ai ni ne ɗan uwanka ɗin. To sannan ya buɗe ido, tun da duk jini ya rufe idanunsa, sannan ya buɗe ya ga ya dubi ya ga cewa Imam yana hannun Imam Hussein. To a lokacin ne sai ya ce masa ya akhi, ya yi magana da shi. Ya ce masa gashi na ɗauko masu su kai na alƙawarin kawo masu ruwa, ba kuma abin da ya faru. Saboda kar ka bari su gani in na cika ka bar na ana. To na san ba muna maganan shahadan Abul Fadl Abbas ba ne, don kada ya zama ranar kuka a yayin ranar murna. Amma dai lazim ne kula ga mamman masuri a ranar haihuwan Imam Hussein shekarun jiya kenan, a masuri ya zo ana karanta addu'ansa ta ƙarshe.
Wanda ke da ban tausayi, amma dai kan sai haɗa haɗa ne nake ce to wannan addu'a kuma sai aka kawo ta, aka ce a karanta ranar milad, amma kuma ka karanta dole za ka yi kuka saboda maganar su ce ta ƙarshe. To da zafi, amma dai kuma dai a lokacin shahada din, a lokacin milad ake karantawa. To dole ana batun gwarzo, za a nuna gwarzantakan nasa ne, babban gwarzantakan kuma da shi ne wajen ba da ransa wajen kayar da ɗan uwansa. Har ana kiran shi mai shayar da masu kishi, saƙil tasha, don zuwansa ɗebo ruwa da ya na ƙarshe wanda makiya suka harbi sarkan, suka harbi, suka sare hannun dama, ya riƙe da hannun dama, suka sare hannun dama, ya riƙe da hannun hagu, suka sare hannun hagu, ya riƙe da baki, suka harbi sarkan, suka ruwan ya ɓare. Sannan kuma ƙarshe ma suka harbe shi inda ainihin idan jini ya rufe idanunsa. To wannan ba shi ne karo na farko da akwai lokacin da ya taɓa kawo musu ruwa, ya taɓa kawo musu ruwa ɗin suka sha. Ya zuwansa na karo na biyu ne shi ne ainihin abin da ya faru ya faru. To ko ku shakka babu akan tuna da irin sadaukarwar Abul Fadl Abbas ne da ya zama an ce da ya kai ga ruwan nan ya ɗebo zai kai baki, sai ya tuna da Imam Hussein fa yana nan shi bai sha ruwa ba, sai ya zubar, sai ya zama shi bai sha ba, ya ɗebo a sarka ya kamo hanya. To Abul Fadl Abbas ramzi ne na dukkanin irin sadaukarwa namu, duk da shi da yan uwansa, amma shi akan ambata shi ma an ambace shi, an ambaci yan uwansa ne a lokaci guda. Kuma idan kuma mahaifiyarsu ramzi ce ta irin sadaukarwa, don ainihin an ce da labari ya zo Madina, ita abin da ya dame ta shine me ya faru da Imam Hussein. Aka ce mata an gashe ɗanki Abbas. Ta ce me ya faru da Hussein? Aka ce an kashe ɗanki Awun. Ta sake cewa me ya faru da Hussein? Aka ce an kashe ɗanki Muhammad. Ta ce me ya faru da Hussein? Aka jera mata duk ƴaƴan ana duk ana abin da ke tambaya me ya samu da Hussein. Sai aka ce mata ƙarshe aka ce an kashe Hussein. Sannan ta kira wailu akan kashe Imam Hussein. Shi abin da ya dame ta kashe Imam Hussein, ba na ta ƴaƴan ba. Ta kasance tamkar uwa ga ainihin ƴaƴan Sayyida Fatima ta Zahra. Ainihin tana ganin sai ba ita ba ta ganin kanta a matsayin kishiyar Sayyida Fatima ta Zahra, tana ganin ita Sayyida Fatima ta Zahra shugabarta ce. Za kamata ce ma ɗanta ka ce ma kar ka ce ma wannan ɗan uwanka, ka ce mata shugabanka. Kaga yana hidabi da cewa ce sayyidi sayyidi yake ce masa, sayyidi wa maulai. To a ce mutum duk rayuwarsa duk gaba ɗayansa ya sadaukar wajen muwasati ga ɗan uwansa, saboda ya san fifikon ɗan uwansa ɗin. Ba da kuma ita ma mahaifiyarsu ya zama idan ta ma wato irin maimakon irin yadda aka san ɗabi'an mata na kishi, sai ya zama ita ba ta ɗauki kanta a matsayin kishiya ba. Don ka san an da aka sani bisa ɗabi'an mata na kishi, hatta idan mace ta shigo gida bayan rasuwan uwar gida tana kishin uwar gida. To amma ita ina, ita ta ɗauki wannan ainihin shugabar ta ce, ba ta taɓa ɗauka ganin cewa ita wai ita ta kunnen doki su ba taɓa tunanin kuma ta zo ne ta ƙwace gidan ba. Ta zo ne a gidan da ta sa ita na ƴaƴan suka zama mataimakan masu gidan. Ita kanta ta ɗauki kanta a matsayin mataimakiyar iyalan gidan ne.
Wannan irin wannan sadaukarwa dacewa da irin da gama da katar irin sai wanda Allah ya masa tawfiki. Don akwai wasu mutane waɗanda su da suka sami ni'ima ta hanyar wannan gida sai suka ce su da gidan daidai suke, kai ma sai suka ce sun wuce gidan, sai suka ce mutanen gidan ma su zo su bi su. Duk da wasiyan da manzo Allah ya musu cewa kar ku wuce gaban su, ku bi su ne, kar ku ce za ku koya musu, ku koya daga wajen su, amma sun wuce gaban nasu. Kuma da yake ba za su iya koyar da su ba, sai suka ki karɓa daga ilimi daga wajen su, suka abin da ransu ya so. To kaga wasu kamar yadda Amiru yana wani maganar sai yake cewa ba yiwuwa a kwatanta iyalan gidan nan da waɗansu mutane, ba yiwuwa ni'ima ta gangaro maka ta hanyar wani sannan ka zo ka zama daidai da shi. Allah ta'ala ya maka ni'ima ta hanyar wani mutum, shi ya ba ni'iman, kai kuma ta nan ni'iman ya zo wajenka, sai kuma ka zo ka ce ai da kai da shi duk ɗaya ne, zai yiwu? Ce wannan ba zai yiwu ba, ba da za a ƙiyasta Ahlul Bait da wasu mutane ba, don ba da za a yi ni'ima ya gangaro maka ta hanyar wasu kuma zama daidai da waɗannan, ba zai yiwu ba. Darajanka in har kana da daraja shine ka gane darajan da Allah ya ma waɗannan, fifikon da Allah ya ma waɗannan da ta hanyar su ka sami ni'ima ɗin, to sai ainihin darajan ka ya ƙaru. Amma idan ka nuna kai ai atafau kai ne ma aula da ni'ima ko daidai kake da su a wannan ni'ima, to ƙarshen ta shikenan kai zaka yi asara. Kamar yadda ya faru da abin da ya faru da masu mahasadan da suka biyo baya kenan, wanda suka ja da wa'annan iyalan gida sai zama suka yi hasara. Na'am, sun ta yiwu sa yi su mulkin duniya ko kuma duniyawa a duniyance ai ta yaba masu, amma ba yana nufin sun fita ba kenan. In an je lahira sai a ga kimansu ya zube. Saboda mene? In kana son daraja to ka bi waɗanda Allah ya ma daraja, kar ka ce kai daidai kake da wanda Allah ya ma daraja ɗin, ko ma kwallata ma ka ce ka ma wuce su. To irin wannan darasin da ainihin muka koya kenan daga Ummul Banin, wanda ita da ta zo wannan gida abin da ke ɗiban mata na kishi bai ɗibe ta ba, ta fi ƙarfin wannan kenan. Ka san jarabawa ne, mukan ce irin wa'insu ɗabi'o'i na bil'adama a gane Allah ya halicce mu da su ne don ya jaraba mu, ya sa mana sha'awa, ya ce mai controlling ɗin sha'awa ɗin, ya zama sha'awar nan ba zai sa ma'aikata haram ba, ya zama da ta halar za mu biya dukkan bukatunmu na sha'awa. Kada sha'awa ya rinjaye hankali mutum ya saba ma Allah. Kuma ya sa mana sirrin ɗabi'o'i wanda yake namu ne. Akwai mutum, alal misali, hasada. Ainihin Allah ya sa mana ne. Gashi Allah ta'ala shi aljanna wa naza'ana ma fi sudurin min gil, muka cire abin da ke zukatansu na wannan gil, shine kamar ba su hasada, ɗan aljanna ba su juna hasada. An ce an cire a zukatansu saboda su ba su da shi. Alal misali mala'iku ba su da shi, wanda Allah ya ba fifiko suna ganin shi da wannan fifikon ne, suna daraja shi da wannan fifikon. To mu ko sai aka sa mana hasada, an sa mana hasada ne, amma sai aka ce mafi ƙarfinsa. An fahimta ai. Yawa, akwai, don haka ya zo a hadisi cewa akwai hasada mai kyau wanda ake ce masa gabda, gabda ga abin lahira, abin addini. Wato ka ga mutum yana da ilimi, yana aiki da ilimin, kai ma kai fatan ka sami ilimi irin wannan don ka aiki irin nasa. To wannan shi ma wani nau'i ne na hasada, amma mai kyau. Ba kana fata ni'ima ta rabu da mutum ne ta zo gare ka ba. Akwai ana cewa hasada iri iri ne. Akwai hasada mafi muni shine mutum ya ga mutum Allah ya ma wani ni'ima, ya riƙa jin haushin mai sa Allah ya masa, kuma ya fatan ni'imar nan ta rabu da shi, ko ta zo gare shi ko ta je ga wani. Akwai wani wanda shi kan so ni'imar ta fita daga hannun wani ne ta zo shi gare shi, wani kuma ta rabu da shi ta je wajen wani wanda yake so, wani kuma a ta rabu da shi kawai ma Allah shi kowa ya rasa. To duk dai nau'i na sa. To amma akwai hasada mai kyau wanda yake shine Allah ta'ala ya ma mutum, ya ba mutum kamar ilimi ko dukiya, yana amfani da shi a tafarkin Allah, ka ce kai ma ina ma Allah ya baka irin wannan.
Ko ya bashi jaruntaka, ka ce ina kai ma ka zama jarumi kamar sa. Ko yana da ƙarfi na ibada, ka ce kai ma ina za ka zama ƙarfi irin wannan. Ka kai ƙara ƙara ƙaimi, amma ba kana jin haushinsa ba ne, ba kuma kana fata shi ya rasa ba ne. Yawa. To kaga wannan an sa mana ne, aka ce to mai controlling ɗin hasada ɗin mu ya zama hasada mu zai tafi ne a hanya mai. Haka fushi shi ma an sa mana ne, an halicce mana da shi, ana son shi ma kai controlling ɗinsa ne, kai fushi inda za ka yi fushi, ya kamata kai fushi, kai fushi saboda Allah. Domin ya zama kai baka da fushi, to ainihin za ka zama kamar ba kamar wata dabba. Dole ne ya zama akwai muhallin fushi. Misali, an saba ma Allah dole ka fusata. Aka saba ma Allah baka damu ba, to ai baka kai baka aka ce a samu shi san baya fushi sam sam, ko mai aka masa sai dariya. Misali, sai a lakaɗa ma uwarsa duka sai ta dariya, kin mahaifiyata ma kuke duka, ha ha ha. Wannan me zaka ce masa? Ko ga min sunansa. Yau mahaukaci kenan, ai bai da hankali kenan. Domin dole ne in abu ya abin a fusata ne, a mahallin fushi ana fushi. To fushin nan sai ya zama ko ka fusata ba ka fita cikin hankalinka ba, hankalinka yana controlling ɗin fushi ɗin. A za ka yi magana daidai, ba za ka yi miyagun maganganu ba, kuma za ka faɗi duk fushin naka kana controlling ɗin fushin. Amma dama an yi ne an sa maka. Haka ma hatta ma ainihin muna iya cewa ma wa'insu ɗabi'o'i irin su mugunta, duk da yana da su ne, controlling ɗin su yake ko a lura ba, yana control, ana so kai controlling ɗin su ne. Kowanne za ka an sa maka ne aka ce, amma ana so a gwada ka da shi, a ga za ka sa hankalinka ya fi ƙarfin waɗannan, kuma ka sarrafa su ta inda ya kamata ka yi, ko kuma ya zama ba za ka yi ba. Kamar mugunta ba abin kirki ba ne, ba inda ake mugunta ya zama abin kirki. Kaga shi wannan za ka zama san baka sifata da shi ba ne kenan, ko ƙeta, duk za ka zama kai baka sifatar da su ba ne, kawai miya duk miyagu ne wanda za ka kawar da su, za ka watsar da su ne, ka zama baka da su sam sam. Amma fushi kana da shi, amma za ka sarrafa shi, ka yi amfani da shi ta inda ya kamata. Haka ma hassada shi ma za ka yi amfani da shi ne ka sarrafa shi ta inda ya kamata ka yi, da sauransu da sauransu. To waɗanda Allah ta'ala ya ba su matsayi irin wannan nan da su suka iya fin ƙarfin zuciyarsu, suka yi abin da ya kamata su yi, to sun zama ƙudwa, sun zama abin koyi. Domin wani ma shi ma ya ga cewa kai ga ya kamata ya koyi da irin wannan kyawawan ɗabi'u, shi ma ya zama tamkar irin waɗannan, ba zai zama kamar su ba, amma ya koyi da su. To duk matashi ya kamata ya zama shi yana hankoron ya zama kaman Abul Fadl Abbas ne, ya zama yana hankoron ya ga shi mai sadaukarwa ne. Don haka wannan forum ɗin da aka sa suna Abul Fadl Abbas, an sa masa kyakkyawan suna, matasan Abul Fadl Abbas. Wato gashi mata na san sun ku yanzu in tashin ya tashi suka wuce tashi suka tashi sosai sosai, to ya kamata su tun da shi Abul Fadl Abbas ya bar duniya yana matashi ne. Don mutum ya wuce matashi sai kuma ya shiga wani ajin da ba. Amma duk da haka ko da lokaci ko ga kowa ga kowa, Abul Fadl Abbas ƙudwa ne, abin koyi ne ga kowa da kowa, sadaukarwa irin nasa. Wato ya zama wato kenan sadaukarwa za ka yi ba ja baya. Kamar yadda wani yaƙi, ina jin yaƙin Jamal ne, wannan Amirul Mu'minin yake ce ma wannan, ina jin shi wani lokaci na taɓa cewa Ibn Abul Fadl Abbas, amma sai ba Abul Fadl Abbas ba ne, wannan ne Muhammad bin Hanafiya ne. Muhammad bin Hanafiya shi ma ɗan Amirul Mu'minin ne. Shi ma ana jingina shi da mahaifiyarsa, ita mahaifiyarsa ita ce Hanafiya. Sai ce ma ka ga yadda za ka yi, na ce masa arama Allah ƙoƙon kanka ne, jumjuma wannan ka ba Allah aron kanka, ƙoƙon kanka ka danna cikin maƙiya. Wato kamar ka ce to ga ƙoƙon kaina na aro, Allah na baka aro, in ya ga dama ya maka da kanka shi kenan, kaga zai ka fito lafiya lau. In kuma shi kenan an fasa ƙoƙon ka, to duk daidai ne, kaga bai ya ka riga ka ba shi dama. Aka ce shi Amirul Mu'minin a wannan ya nuna mutane kafin da za ku yi, aka yi ce ya ɗauki takobi ya shiga cikin makiya yana ruri kamar zaki.
Ya dinga fillan wayaye, duk inda ya sai darewa suke, sai gashi ya dawo, haka za ku yi, sai su mutane saka Amirul Mu'minin zai iya irin naka. To amma irin sadauka rawa irin wannan, ko ba wato baka zama irin su ba, kuma ba za ka zama kamar su ba, amma dai kai ma ya zama kai ma ka yi koyi da su, na cewa za ka sallama ma Allah ne sai yadda Allah ya yi, ka bar ma Allah al'amuranka, sai da in ya so ya raya ka fa lillahi alhamdu, in kuma ya so ya ɗauke ka dai shahidi fa lillahi alhamdu, duk abin da ya daidai ne, amma kai ne ka sadaukar, kai ba zaɓi naka ba ne. To kuma irin wannan matsayi da nake faɗi na cewa ainihin ka ga ni'ima inda Allah ya ajiye ta, ka batta ana, to kai kuma sai ka samu babban daraja. An bayyanta ai. In ka ga ni'ima inda aka Allah ya ajiye ta, ka ce to nan fa Allah ya ajiye ni'ima ɗin, to kuma sai kai ka bi ni'ima, to ba ƙaramar daraja za ka samu. Amma in ka ga ni'ima Allah ya ajiye ta a wani wuri, sai kuma ka kai wannan ni'ima ai ma kai ne ma ya kamata ya zama kake da ita, ba wannan mai ni'ima ba. Me kake cewa da lisanul hal? Abinda kake cewa da lisanul hal, lisanul hal shine wato harshe bai magana ba amma aiki ya nuna haka. Abinda mutum ke cewa kenan, Allah bai san inda ya kamata ya ajiye ni'imarsa. Wato wannan ne ba ni'ima. To abin ma da ya fi muni har ma da cewa mutum ya ce to ai shi da kansa ne ma ya kai ce to ai shi ne ma ya kamata Allah ya ba. To wannan shi ne wasu suka yi suka ɓace, masu cewa awun zira alaihi dhikru min bainina, da an saukar masa da ambato a tsakankaninmu, wato gawa na gawa na gawa ne. Amma suka ce lola unzila hadha alquran ala rajulin min alqaryatayn azim, bai yasa ba ka saukar da wannan alqur'ani ba daga ɗayan wayannan manya-manya wasu alƙawari guda biyu. An ce a Makka akwai wani mutum suke tunanin wai shine kamata in ma za a aiko da annabi ne ya zama shi aka aiko. Sai kuma a Ta'if shi ma akwai wani mutum, shi ma suna ganin in ɗayan biyun nan in ma annabin ne za a aiko, ai kowa na kowa ne ya kamata a aiko. Ahum yaqsimuna rahmatar rabbika, inji Allah ce Allah ne su suke raba rahamar Ubangijinka. Allah ta aike cewa amma mu mun raba musu abin rayuwarsu na rayuwar duniya. Zaka ga wani yana da dukiya, wani baya da. To wannan rabo ne na Allah. In Allah ta'ala ya ba da ya aje ni'ima a inda ya aje, kai sai kuma in ka bi sai ka sami daraja. Kun ga wa'annan da suka ga cewa ba manzon Allah ne yake aura da wannan ni'iman ba, sai suka bace. Haka kuma wanda suka ɓace cikin shari'a, alkiyacin ɓata cikin shari'a. Kun san ɓata cikin shari'a, mutum ya shirya kuma a cikin sa ya zo ya ɓace. Wasu suka imani da la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, suka bi annabi zuwa can, su kuma suka ce to kai annabin fa gaskiya fa yana neman ya dasa mana mutanen gidansu, bai ishe shi ba, mun bi shi yanzu kuma zai dasa mana 'ya'yan gidansu, to ban da wannan. Har ma suka ce masa wannan daga wajenka ne ko daga wajen Allah ne? Ya ce daga wajen Allah ne. Har ma wani ya sami jur'a ya ce in wannan daga wajen Allah ne, Allah ya masa ruwan dutse. Shi ko Allah ya masa ruwan dutse, nan take ko dutse ya faɗo ya take shi da ta ka ya fita ta duburansa, ya faɗi ya mutu. Shi ne wanda ce in kana haza uwar haƙu min inda ka fa mutar alaina hijaratan min as-sama aw itana bi azabin. Kai wannan jur'an nasa ya tsanani. Wai shi ba zai yadda ba, wai shi ba ya ce ka ce mai yadda kai annabi ne mun yadda, ka ce mai sallah mun yadda mai sallah, ka ce mu ba da zakka mun baya, yanzu kuma bayan zaka tafi kuma wai dan uwanka zaka kafa mana, daga wajenka ne ko daga wajen Allah ne? Ce daga wajen Allah ne. Sai kuma ce Allah in wannan daga wajenka ne yayi mana ruwan duwatsu, sai Allah ya masa ruwan duwatsu. To wasu ba su faɗa da bakinsu haka nan ba, amma sun faɗa da lisanul hal, wato aikinsu ya nuna haka nan, ba da ba a wasu zantukansu ma ya nuna haka nan. Ranar Gadir akwai wata mutanen da suka yi maganganu a ɓoye ba a bayyana ba, suka ce sam wannan abin da aka yi ba zai taɓa yiwa ba.
To wannan Allah kiyaye mu shine bata cikin shari'a. Wato kenan yanzu ni'ima inda Allah ya aje ta an ce ba nan ya kamata ba. To har ya zuwa yau akwai wannan. Kar a ɗauka wai tarihi muke karanta, har yanzu akwai wannan. Shi yasa yanzu kun ga misali na lokacin nake baku misali da Ummul Banin wanda ta shigo gida mai daraja, sai ta gane gidan da ta zo, ta gane kimanta, ta gane kiman mutanen gidan, to sai ta sami babban daraja. Ko ba lura ba? Amma da ta shigo gidan ta ɗauka ita ce kamata gidan, ita fi kamata ma ta zama ita ce gidan. Ta ce misali ai uwar gidan ma 'ya'yanta biyu ne kawai, to ita ko gashi ta samu, saboda haka ita ta karɓi gida. To da ya zubar da kaga da ba ta samu wannan darajar ba, amma sai ta ga kimanta, ta ga kiman gidan, ta kuma ta girmama gidan da ahalin gidan. Kafin ku zo na ga masu ita ta ce a daina ma kiranta da sunan uwar gida, dama sunan su ɗaya, shi ne aka mata kira da Ummul Banin. Har akwai wani lokaci na fitar ba wasu ƴan uwa formula, har na ce ranar wani rana mai kamar ta ne, na ce in kana da wata buƙata wajen Allah to ga formula, kai sallah raka'a biyu ka ce Allah ya ba Ummul Banin na lada, kai kuma Allah biya bukatanka. Har wani Roman text ya ce na ga alfanun wannan abin da ka bayar, wato ya ke da yana da buƙata kenan, da ya sallah ya ce Allah ya ba Ummul Banin ladan sallar nasa, sai ya ga biyan buƙata. Saboda mene? Kaga ta samu babban daraja. Saboda mene? Ta ga inda aka Allah ya daraja da kuma tabi, da kuma tabi. To haka kuma ƴaƴanta. Shi Abul Fadl Abbas ya zama shi kawai garkuwa ne ga ɗan uwansa. Shi ne sahibul liwa na ɗan uwansa, shi ne sahibul liwa, mabucin tuta. To Allah ta'ala ya masa kyawun halitta, don haka ne ake ce masa kamar Bani Hashim, saboda yana kyakkyawa ne ƙwarai. Su Laraba suka yi sifata kyau da wata. In ka ji an ce ai wannan kamar ne, to kyakkyawa ne. Haka kuma mace ma aka ce ai kamariya ce, to sarauniyar kyau ke, sarauniya ce a kyau, sai a ce mata kamariya. To shi saboda kyansa ana kiransa kamar Bani Hashim. Wato mene zan ce, kyakkyawan saurayi na Banu Hashim. To kuma ya zama duk rayuwarsa wajen kariya ne ga Imam Hussein, ga Imam Hussein. An ce Imam Hussein ya murna da haihuwarsa. Lokacin da aka haife shi ya garzayo shi ma Amirul Mu'minin albishir da haihuwarsa, yana ta murna da samun Abul Fadl Abbas. Shi ma Amirul Mu'minin ya murna da wannan, ce to ai shine mataimakinka, kuma zai ba da ransa domin kariya gare ka, kuma haka ne ya kasance. To da yake na san mai yiwa kuma kun ɗan shirya wani abu na ranar Abul Fadl Abbas, ko banda zuwa nan, ko ba ku shirya wani abu ba? Ko jiya an yi taro? To insha Allah nan gaba, insha Allah, da yake na san wasu nan gaba irin wannan bukukuwan da akan yi da su fareti, insha Allah za a zo a yi. Idan an ƙwace wuƙan mahaukaci, kun gane misalin da na baku ɗazu? Ko wuƙar mahaukacin ta suɓuce masa. Duk dama wannan wuƙar mahaukacin me yayi? Ku gaya ma wuƙar wace iri ce? Me ya riƙe? Yawa bindiga, yawa, a shan gane. Bindiga ya riƙe, zanƙalele da bindiga, dogo da bindiga. To idan wani abu ne wanda ke zai zo ya wuce, sai kuma in wani maje kowanne ne za a yi, kuma wane ne zai riƙe bindigan, kuma shi ma mai zai yi ruwan su dai. Abin da za mu iya tabbatar musu da cewa shi ne fa su yi wani abu, wai su share wannan al'amari ya zama shi kenan an gama, an daina jinsa. To da shi da mafarki duk ɗaya. Kila ma gara ma a mafarkin wannan, amma a haƙiƙa ba zai taɓa aukuwa ba, ba zai taɓa aukuwa ba. Al'amarin da Allah ta'ala ya dasa, To ya da suke nan. Na farko sun yi 'yan ƙoƙarin su kawar da wannan hasken sai amma Allah ta'ala ya wanzar da shi. Sun kafa mulki, sun yi dauloli, amma kuma duk da haka ita gaskiya tana nan ta wanzu, jauharin tana nan a hannun wanda suke, shi yasa ya wanzu har zuwa yau. Kuma alƙawarin Allah ne na yawaita wannan gida da al'amuransa bayan ƙilla an sami lokacin ƙaranci, wata rana za a yi wata. Kuma yanzu wannan abin da muke gani a wannan zamani kenan, alƙawari ne na Allah da ya ma wannan gida cewa nan gaba za su Allah ta'ala zai yalwata su daga ƙaranci. Wato dacin suna da ƙaranci a karan kansu, adadinsu da ƙaranci kuma da ƙarancin magoya baya. Kun ga a Karbala iyalan gida da aka kashe su 18, sahabbai kuma 60. Kun ga wato kenan duka duka yawansu kenan kamar ba su kai 100 ba, mutum kamar 78 kenan wanda suka yi shahada kenan. Wanda aka bari su kuma su ma ƙwarori ne, su ma kamar ba su wuce 20 ba wanda aka bari, mata da yara. To an rutsa su a falalin daji, iyakansu kenan. Wanda suka biyo da sunan sun in an je za a yi mulki ne su sami matsayi, suka ga ashe ba mulki ba ne, suka watse, aka bar kalilan da suka dake. To wannan alƙawari na Allah lokacin an sami ƙilla, ba mataimaka, amma rana na zuwa da su kansu iyalan gidan za su yawaita kuma magoya bayan su za su yawaita. Wannan kuma wannan lokacin ne, ko mutum ya ga ya ki ko ya so, al'amarin gidan nan ya bayyana ne, ba kuma za a rufe shi ba, ba kuma zai rufu ba. Duk abin da mutum zai yi, ihu ne zai yi, barazana zai yi, kisa zai yi, ɗaure-ɗaure ne zai yi, kamfen ɗin ɓata suna ne, zage-zage ne zai yi, duk abin da zai yi, amma ba zai hana ba, sai dai haɓaka, sai dai mutum ya mutu da baƙin ciki. In ko har ya saduda ya gane cewa eh, ni'ima ce da Allah ya ta'ala ya aje a wani wuri, a batta inda Allah ya aje, a bi ta a san daraja, to wannan ne mafita gare shi. Fata mai zama sifata da wannan sifa na waɗanda suka ga daraja inda Allah ya aje daraja, suka aminta, suka bi, suka amfana, suka sami nasu daraja. Samun darajan ka shine kaga inda Allah ya daraja ka bi, sai Allah ta'ala ya ɗaukaka ka ga da wannan daraja ɗin. Amma ran da kaga cewa kai wannan darajan kake so, to shine ko ba za ka samu ba. Mutum yanzu in ya ga Allah ya yi ni'ima wani wuri, ya ga baya san ni'iman a nan, shi ya kamata ya bin, to a nan ba sai wai abin ya zo gare shi ba. Ko ga mahasada suka ta abubuwa su ta zage-zage, su ta abin da wasu suna ganin wannan abin za su kawar ne, sai nasu ya dasu, sai nasu ya tafi ya bi iska, a neme shi a rasa. Amma abin da suke so su kawar sai suka shi ne yawansu, ko sun ki ko sun so, saboda wannan abin da Allah ya riga ya yi ba kai ne za ka iya kawar ba, ba zaɓin ka ba ne, zaɓi na Allah ne. Amma da yake ana gwada mutane ne, ana gwaji ne, an fahimta ai, ana gwada mu ne, muna gidan gwaji ne. In ma mutum yana iya cewa to in wannan da gaske ne, to me yasa ba shi ne ya zara ba, me yasa ake ma wayannan mutane kaza? Ya kai baka san ana gwada mutane da mutane ba ne, ai gwaji ne. Ko ba gane abin da nake cewa, ai gwaji ne. Saboda haka ana gwada mutane da mutane, shi yasa kuma duk a'imma suka sha wahala, duk cikansu ba wanda bai sha wahala ba. Mabiyin a'imma in ya ce shi zai haɗa kai ne da azzalumai ya zauna lafiya, ya ci duniyarsa da tsinke. Sai mu ce wannan ko ba shi ne tafarkin a'imma ba, ko shi ne ba sun haɗa kansu da azzalumai ne suka zauna lafiya lau. In kuma ka ce dabara ne na zaka isar da saƙo, ai wannan kada a rasa ku, ku ne ma za ku isar da saƙon da sauransu. Kullum kan ba da misali da wannan, ce to ai ko In kana tunanin wannan ne, baka fi wa'annan magabata tunanin wanzuwan wannan addini ba. Alal misali, ba za ka fi Imam Hussein fatan addinin nan ya wanzu ba, tunda abin da mission ɗin da ya fito da shi kenan. Me ya fito da shi daga gida a cikin wasiyan da ya rubuta? Talabul islah fi ummati jaddi. Ya zo neman gyara ne al'umman kakansa, tabbatar da addinin nan. To da ya zo ya zamana yanzu kansa ake nema, to sai ce a in aka cire kaina to ai ina tabbatar maslaha ɗin, islah ɗin da na fito, bari in masu saranda ne sai in samu in riƙa wa'azi. Inda in dai in wannan ne shine kaga baka fi shi tunani da dabara ba ko yau baka fi shi kuma son wanzuwan wannan maslahan ba ko. To amma shi ga cewa maslahan shine sadaukarwa, sai zama shine maslaha ne. To a yau mawan suna nuna suna ganin suna da wata dabara ta wata hanya ta daban. Amma ka ce inda za a ce wani zai zo yanzu ya kira irin na addini, amma ya zama ba abin da ya same shi, ba abin da ya same shi, lafiya lau, ba duka, ba zagi, ba ɗauri, ba komai da ya same shi, lafiya lau, har al'amari ya zo ta fasa shi kayye kayye, kaga ɗan gata ne kai, amma wannan ya fi annabi ma gatanci. Me yasa shi annabi sai da ya sha wahala, aka ba shi wahala shekara 13 a Makka, ya ci wuya, ya ci wuya, har akwai shekara 3 da ma aka ƙaurace masu, aka hana a siya daga wajensu ko a sayar masu shekara 3 ce. Sannan aka kore shi, sannan aka bi shi da yaƙi, sannan kuma har ma aka ji masa ciwo, har aka masa rotsi, har aka daki kwalkwalin da ke kansa, har ƙusoshin kwalkwalin kamar guda 3 suka kuɗe a cikin kansa. To aka yi masa jina-jina har ya zama ya kasa yin sallah a tsaye, sannan sallah azhar da asar a zaune yayi, ba zai iya miƙewa ba. To wannan annabin kenan. Sai wani sai muka ga ya zo sai ya kawai abin cikin ruwan sanyi ba wata wahala, sai mu ce kaga ɗan gata ne, ai wannan gatan ce shi ma ya ma fi na annabi ai, ko Allah ya fi son shi ne fiye da annabi. To amma ga nasa ne tsaf. Sai mu ce mafarki ne ba zai yiwu ba, hanyar kenan, ko ka ƙi ba su haka hanya ta gada, hanyar kenan ba sake. To kuma sai mu ce to sauran lura sauran ayyuma kuma ya me ya faru da su, duk lafiya lau ne, duk ba kowane ka ɗauka kowane babinsa. Ɗauki amirul mu'mini wanda bayan ya sha wuya lokacin annabi, duk ya rayuwarsa shi ma a wahala, duk wahalar da annabi ya sha tare da shi ya sha. Sannan kuma ya ga abin da ya gani na wafatin annabi da wafatin Sayyida Zahra. Sannan ya ƙara shekara 30 ya ƙoƙi ne da masifofi ga daban-daban ya dinga gani har ya zuwa ƙarshen. Amma ya ga ya ƙosa da albishir ɗin da aka yi masa. Har yakan ce wai yaushe ne za a jiƙa nan da jinin nan, don an ce masa za a sare shi a goshi ne jinin ya zo ya jiƙa gemunsa. An sai ce ina a shi ƙalƙaun ne wanda zai sare nan ya jiƙa nan da jinin nan, ya ƙosa. To haka kuma kaga ɗansa Imam Hassan, wanda shi ma shi kuma ya sha wahala, ya sha wahala daga ɓangaren maƙiya na waje ga kuma na cikin gida. Haka nan ya ta fama da su har sai gwammaci ma gara ma ya sulhu da na waje ɗin don na cikin gida ɗin ɓarnansu yana neman ya fi tsanani. To sai kuma Imam Hussein shi kuma kazalik. To shine a mijin Imam Hussein ya kawo irin sadaukarwar su Abul Fadl Abbas wanda muke tuna maulidinsa a yau. Shi ma kaga duk rayuwarsu gaba ɗaya, rayuwarsu tun daga haihuwa, su an haife su lokacin Amirul Mu'minin, su sun duk sun girma a cikin wahala ne. Duk a wahalan suka girma, a wahalan suka tafi.
An haife sun girma a lokacin Amirul Mu'minin yana fama da waɗannan wahaloli. To su kuma suka sha wahala lokacin Hassanai, lokacin Imam Hassan da lokacin Imam Hussein, sannan kuma suka sha da lokacin Imam Hussein. To ka duba ka ga Imam Zainul Abidin wanda ya koma ibadodin sai ke, amma ba su ƙyale shi. Duk mukan tuna da wayannan mutanen uku ne gaba ɗaya a lokaci guda, saboda mila ɗinsu ya zo a jere. Wanda shi Imam Zainul Abidin inda ya koma ba da wani aiki sai ibadodi, amma duk da haka ba su ƙyale shi, bai haɗa kai da su ba, ya ta da'awansa a ɓoye. An ce yayin ya kasance yana noma gonan da Amirul Mu'minin lokacin da suka ɓaci al'amari a hannunsa ya yi, shi kuma sai ya ci gaba da noma wannan gona ɗin. An ce yakan ta salloli a kowane tushen dabino yakan je raka'a biyu, raka'a biyu annabi. Akwai tushen dabino kuma 200,000, 200,000. Kaga kowanne ya sallah ne, ya sallah ne, ya sallah, ba ya ba duk cikansu kowanne zai masa raka'a biyu a rana ɗaya ba, amma dai kan ta yi. To haka nan ya dunga sai ya siyi bayi, ya kasance kan sayi bayi, sai ya su yi masa aiki. In ba ya yi masa aiki kamar shekara guda, sai ya ce kai mutumin ina ne? Shi mutumin gari kaza ne. Sai ya ba shi guzurin da zai iya komawa da shi ƙasarsu, ya ce ya ‘yanta shi, sai ya koma. To ta haka nan aka sami waɗansu suka san koyarwar Imam Zainul Abidin, don sun zauna da shi, sun koyi abin da suka koya, sannan kuma ya ‘yanta sun koma garinsu. Idan suka koma garinsu mai za su je da shi? Za su je da da'awar ne. Haka nan sai ya je sake sai wasu bayi haka nan su zauna tare da shi, ko wani bayan shekara guda ya ‘yanta su ya ba su guzurin za su koma ƙasansu. To haka nan ya ta nasa da'awa ɗin. To duk da haka ba su ƙyale shi ba, ƙarshe sun ba shi guba ne, shi ma shahada ya yi. To kaga bayan bala'in da Imam Zainul Abidin ya gani ba kaɗan ba ne, tun da shi a gabansa aka yi waƙen Karbala, sannan kuma ya zo ya ga abin da ya gani ba daga waɗannan mutane tsawon zamani har ya zuwa ƙarshen ajalinsa. To haka nan rayuwar take. Wane ne za ka taɓi rayuwarsa ka ji cewa lafiya lau har ya zuwa lokacin da Allah ta'ala ya kawo wa'adin cewa shi wannan Sahibul Asr wa Zaman zai shiga gaiba gajeruwa da doguwa. Lokacin gajeruwan, lokacin haihuwan Imam Sahibul Asr wa Zaman yana nan tafe, Juma'a ta sama banda mai zuwa. To shi zama yi magana dangane da wannan na milad ɗinsa. Amma yanzu a daidai wannan lokaci za mu ga cewa har zuwa zamaninsa duk aikin kenan wahaloli ne har zuwa lokacin da Allah ya kaddara shi ya shiga doguwar gaiba, kuma yana supervisor ɗin al'amarin al'ummansa ta bayan fage, ba mararan ana ganin shi a zahiran ba, har zuwa lokacin da Allah zai masa izini da bayyana, lokacin da ainihin wannan addini ko an ki ko an so ya tabbata daram ya mallaki ƙasa. To wannan kenan. Darasin da ke tare da mu babba shine ƙoƙarin tsayawa ƙyam a tafarki irin na Abul Fadl Abbas har ya zuwa ƙarewan ajali insha Allah wallahi. To sallallahu ala Muhammadin wa alihi tayyibin tahirin. Insha Allah.
ورسول الإسلام وتسليم ولآل بيت رسول الله ولاياتنا سيما صاحب الزمان إمامنا وللولي القائم إمامنا إمام الورى زكزاكي قيادتنا يا مولانا نحن أسلحة بين يديك وتوبة لنا ونطلب من به إن شاء الله بقربك كل ما زعم الله في حياتنا.